Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, Sheikh Imamu ya yi martani kan abin da aka yi wa Sheikh Isa Ali Pantami, inda ya gargaɗi malamai da su yi haƙuri su bar harkar siyasa kawai. Iyakacinsu da siyasa kawai su ba da shawara a kan inda suka ga an yi kuskure su gyara, a kan inda suke ganin za su ba da shawara su yi. Kamar yadda aka yi wa Isa Ali Pantami a ofishin jam'iyyar APC, inda ya bayyana cewa kuna ji dai abin da shugaban jam'iyyar ya faɗa. Idan har malami zai shigo harkar siyasa, to fa sai ya ajiye wasu abubuwa da dama, wanda ya ce har malami zai iya taka rawa idan aka zo hall ana kaɗa gangar siyasa, malam har rawa zai yi. Inda Sheikh Imamu ya yi jan hankali game da irin waɗannan abubuwan, inda yake jan hankalin malamai kan cewar lallai wannan siyasar ba fa ta malamai ba ce, a bar waɗanda za su yi kawai su yi, amma harka siyasa malami ya ce ya fito a harkar siyasa, to akwai zub da mutunci a cikinta. Kamar dai yadda kuka sani, kun san Sheikh Isa Ali Pantami a yanzu a maganar da ake yana nan zai yi takara a jihar Gombe a mahaifar tasa, inda yanzu al'amura suka yi nisa game da takarar tasa da zai yi, domin kuwa Sheikh Isa Ali Pantami yana ta kai ziyare-ziyare ga wasu sassan jihohin na Gombe, domin duk inda ake wani muhimmin abu aka gayyaci Sheikh Isa Ali Pantami, to za ka gan shi tare da tawagarsa, inda har jama'ar gari suke cewa sai malam, sai malam, ana masa kirari da cewar sai ya yi gwamnan jihar Gombe. Inda kamar yadda kuka sani, a lokacin da Muhammadu Buhari yake takarar shugaban ƙasa, Sheikh Isa Ali Pantami ya yi ministan sadarwa. Wannan damar ce ta ba shi dama ya fito gwamnan jihar Gombe, inda a yanzu dai siyasa ta yi nisa. Sheikh Isa Ali Pantami da wahala a ce bai fito takarar gwamna ba a shekarar 2027, domin siyasarsa ta yi nisa da fitowar tasa, kawai jiran lokaci ake ko kuma jiran a buga gangar siyasa ake, domin za ku tabbatar da cewa Sheikh Isa Ali Pantami zai tsaya takarar kuma a jam'iyyar APC. Ga kuma tsokacin da Sheikh Imam ya yi game da Sheikh Isa Ali Pantami kan furucin da shugaban jam'iyyar ya yi.
Mutane sani dan mutane da yana kwana biyun nan ana ta surutu akan malamai su shiga siyasa. Wallahi malamai su yi ma kansu kiyamul layl. Siyasa ba ta malamai bace. Ban ce kan malamai su shiga siyasa ba, amma idan malami zai shiga siyasa, to ya ji abin da shekaran jiya aka faɗa ma Sheikh Pantami. Ya je zai yanki katin APC, shugaban jam'iyya a gurin katin yake faɗa, to malam ya shigo jam'iyya yanzu, saboda haka malam ya sani za a zo kamfen a yi kiɗa, malam ya tashi tiƙa rawa a gaban shi ya faɗa. Mutane na ji, clip ɗin na yawo, kila kai ka gani ko? To in ko abin da zai kai malami sai ya zubar da ƙimar da Allah ya bashi, to wallahi a kiyaye wannan. An gane Hausan ai, tunda dai ba la ilaha illallah ce ba, ba Muhammadu Rasulullahi bane. Domin Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Ya kamata lalle a cikin ku akwai mutane waɗanda suke kiran mutane zuwa ga aikata aikin alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna umarni a kyakkyawan aiki, suna hani daga mummunan aiki. Yan saboda Allah, babban mutum ya tashi a podium yana rawa, malami na addini, saboda Allah ma'arufu ne ko munkaru ne? Munkari ne, kowa ya sani. Saboda ya kamata malamai su kiyaye wannan. Kuma waɗanda suke cewa a'a, ai malamai su shiga, to tsaya. A baya an yi zamani da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim ya samu karɓuwar da duk ƙasar da ya yi shugaban ƙasar ke tare shi. Bai shiga siyasa ba, amma yana ba shugabanni shawara su abin da ya kamata. A nan gida Najeriya mun yi su Malam Abubakar Gumi, ya shiga siyasa. Mun yi Shehu Nasir Kabara, ya shiga siyasa. Mun yi Sheikh Ɗara Bauchi, ya shiga siyasa. Su Professor Halilu Binji sun shiga siyasa. Amma za su gaya ma waɗanda suke siyasan gaskiya, za su gaya ma waɗanda suke shugabanci gaskiya. Saboda haka ya kamata malamai su kiyaye mutuncin kansu. Ya kamata malamai su san shiga siyasa da hayaniyar 'yan siyasa ba nasu bane. In an baka wani mukami ba na takara ba, ba na zaɓe ba, Wanda kake ganin za ka iya aikata aikin alheri, falillahi alhamdu, kana iya ansa ka aikata aikin alheri. Ko mun ga irinsu daban-daban waɗanda sun samu mukamin sun aikata aikin alheri. Amma siyasar Najeriya ta yanzu, maganar gaskiya, ba ta malamai ba ce. Amma muna neman mutanen ƙwarai. Ai ba malamai ba ne kaɗai mutanen ƙwarai. Akwai mutanen gari da in ka ba su amana za su riƙe maka. Misali, yanzu da na kawo Makarfi sanda ya gwamna, a cikin manyan mutane ni wanda na sani a ƙasan nan, in ka ce na faɗi mutum uku wanda in sun yi alkawari ba sa saɓawa, to a cikinsu tabbas gwamna Makarfi zai zo. Ban taɓa ji ko na ga inda ya alkawari ya saba ba, bai taɓa ba. In ya ce eh, ba zai taɓa ce ma a'a ba, ko da naman jikin shi zai yanka. In ya ce maka a'a kuma zai ce ma eh ba. To akwai mutane irinsu masu alkawari, masu kamanta gaskiya, masu amana. Amma malami ya bar karantarwa ya tsaya takara, yana hawa mumbari yana ƙarya a gaban mutane, an san ƙarya ce, yana kare wani abu na ra'ayin wasu, gaskiya wannan ba daidai ba ne. Wa ma kana lil mu'mini liyanfiru kafatan, bai kamata muminai su watse ga baki ɗaya ba. Falawla nafarun min kulli firqatin minhum, ko da an sami mutane daga kowane ɓangare na cikin muminai, li yatafaqahu fi dini, su je su fahimci addini. To an sun fahimci addini sai su ne wal yanzuru qawmahum idza raja'u. Kaji Allah ya ce su ma mutanen su wa'azi in sun koma gurin su. So da haka malamai su gaya ma shugabanni gaskiya, su faɗi gaskiya, ba sai sun shiga ba. Allah ya dace da mu. So da haka ya kamata malamai su kiyaye mutuncin kansu. Ya kamata malamai su san shiga siyasa da hayaniyar 'yan siyasa ba nasu ba ne. In an baka wani mukami ba na takara ba, ba na zaɓe ba, wanda kake ganin za ka iya aikata aikin alheri, falillahi alhamdu, kana iya ansa ka aikata aikin alheri. Ko mun ga irinsu daban-daban waɗanda sun samu mukamin sun aikata aikin alheri. Amma siyasar Najeriya ta yanzu, maganar gaskiya, ba ta malamai ba ce. Amma muna neman mutanen ƙwarai. Ai ba malamai ba ne kaɗai mutanen ƙwarai. Akwai mutanen gari da in ka ba su amana za su riƙe maka. Misali, yanzu da na kawo Makarfi sanda ya gwamna, a cikin manyan mutane ni wanda na sani a ƙasan nan, in ka ce na faɗi mutum uku wanda in sun yi alkawari ba sa saɓawa, to a cikinsu tabbas gwamna Makarfi zai zo. Ban taɓa ji ko na ga inda ya alkawari ya saba ba, bai taɓa ba. In ya ce eh, ba zai taɓa ce ma a'a ba, ko da naman jikin shi zai yanka. In ya ce maka a'a kuma zai ce ma eh ba. To akwai mutane irinsu masu alkawari, masu kamanta gaskiya, masu amana. Amma malami ya bar karantarwa ya tsaya takara, yana hawa mumbari yana ƙarya a gaban mutane, an san ƙarya ce, yana kare wani abu na ra'ayin wasu, gaskiya wannan ba daidai ba ne. Wa ma kana lil mu'mini liyanfiru kafatan, bai kamata muminai su watse ga baki ɗaya ba. Falawla nafarun min kulli firqatin minhum, ko da an sami mutane daga kowane ɓangare na cikin muminai, li yatafaqahu fi dini, su je su fahimci addini. To an sun fahimci addini sai su ne wal yanzuru qawmahum idza raja'u. Kaji Allah ya ce su ma mutanen su wa'azi in sun koma gurin su. So da haka malamai su gaya ma shugabanni gaskiya, su faɗi gaskiya, ba sai sun shiga ba. Allah ya dace da mu.
To wannan kenan. Kun dai ji zazzafan tsokacin Sheikh Imamu game da batutuwan da suke faruwa kan malami idan har zai tsaya takara, ko in ce zai tsaya harkar siyasa, dole sai ya yi haƙuri da wasu abu, musamman idan aka ce zai tsaya takara a cikin gwamnati. To fa tabbas akwai abubuwan da ba zai iya denawa ba sai ya yi su. Inda yanzu kamar yadda kuka ji martanin Sheikh Imamin, me za ku ce akan wannan furucin nasa da ya yi? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.